جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, daren Juma'a, 29 kenan ga watan Rabiul Awwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam shekara 1443, kuma 4 ga watan 11 shekara ta 2021. Wannan rana ne da muke karatu shi wannan littafi Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na babban malami Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya masa rahama. Littafi da ke mana bayani dangane da abin da ya shafi ibada da kuma mu'amala. Karatunmu da ya gabata muna cikin babi ne na alqismu bainaz zawjat, rabo musamman na kwana tsakanin wato mata. Idan mutum yana da mata biyu ko huɗu, kai ko uku ko huɗu, ya ya kamata rabon ya kasance? Hadisin farko da muka karanta a babin, wato ya ba mu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin rabo tsakanin matansa, tun daga rabon kwana zuwa rabo na da wani abu wanda yake na more rayuwa. Har ba aka ƙara da cewa shi Annabi ɗin sallallahu alaihi wasallama idan ya raba yakan ce, Allah, wannan shine abin da na mallaka, kar ka kama ni ko ka zarge ni da abin da ban mallaka ba, kai ne ka mallaka. Mun ji cewa dai wannan hadisi din bai inganta ba, amma dai ma'anar maganar da cewa Annabi na rabo ya adalci tsakanin matan shi hakan tabbatacce ne. Sannan kuma mun karanta hadisin Abi Huraira da ya tsoratar da mu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana wanda ke da mata biyu ya karkata ma ɗaya banda ɗaya, zai zo ranar tashin kiyama sashin jikin shi yana jan ƙasa. Allah ta'ala ya kare mu. Ina jin wannan hadisin muka kwana a kai, kuma muka yi bayani dangane da menene mafhumul adl, menene ma'anan adalci tsakanin ma'aurata, inda har muka tashi ma ɗan Juma bai gane ba ko bai fahimci bayanan da muka yi ba. Muka ce muna ci gaba da bayani, kila bayanan za su abin kawai da ya ɗora kai a wancan lokaci. Mun faɗi saɓanin da malamai suka yi dangane da wato a ina ne yake zama wajibi namiji ya daidaita matansa, inda muka ji cewa malamai suka ce wajibi ne namiji ya adalci ga abubuwa wanda suke wajibai, amma sauran musahabbai da sunnoni da wasu abubuwa na ƙari, namiji yana da damar wacce ta fi kyautata mishi ya ƙara mata wani abu. Haka ne ko? Magana na biyu suka ce a komai ana da buƙatar namiji wato daidaita tsakanin matansa, sawa'un abin da yake wajibi ko kuma musahabi ko kuma dai wani abu. Wanda daga ƙarshe sai muka rage hada cewa tabbas idan ya zama mace tana da wani ƙarin ladabi sama da na ɗaya, tana yin wasu abubuwa wanda ke nuna kula da jin daɗi da ƙari akan abin da ‘'yar uwarta take yi, dan namiji ya ƙara mata wani nau'i na kyautatawa, nan ba za a ce ya yi laifi ba. Ina jin shi ne maganar da muka har muka ba da misalai a daidai wannan gaba. Sannan kuma muka ƙara da cewa shi abin da ya shafi zamantakewa na iyali, wato wani lokaci akan koma ga urf, al'ada.
Menene idan namiji yana yi, yana da mata biyu ko uku ko huɗu, duk duniya za a sallama cewa ya nace ma wannan, wannan yayi watsi da ita? Muka ce wannan idan urfin mutanenmu ya ɗora akan cewa yin kaza da zarar namiji yana yin kaza, yana yin kaza, yana yin kaza banda wancan, to za a kalle shi a matsayin azzalimi da sauransu. Wajibi ne a kiyaye wannan. A wannan gabar muka kwana, da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: من السنة إذا تزوج الرجل البكر على الثيب أقام عندها سبعا ثم كسب، وإذا تزوج الثيب أقام عندها ثلاثا ثم كسب. متفق عليه واللفظ للبخاري. كما حديث أنس بن مالك، الله تعالى شكرا مع أنس بن مالك يرضى. Anas ya ce minas sunna, Anas ya ce yana daga cikin sunna, idza tazawwaja ar-rajulu al-bikra, idan namiji ya aure budurwa, ala sayyibi, akan bazawara, bi ma'ana yana da mata sai ya auro budurwa, aqama inda hasaba, to a karan farko zai zauna tare da wannan amaryar budurwa kwana 7, sun ba kasama, bayan kwana 7 sai a raba kwana, sai a raba girki. Wa idza tazawwaja sayyiba, idan ko bazawara ya aura, aqama inda ha talata, zai zauna a ɗakin ta ko a wajen ta kwana 3, sun ba kasama, sannan sai a raba kwana. Wata bugan alaihi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, wal lafzu lil Bukhari. Wannan lafazin na al-Imam al-Bukhari ne, Allah ya masa rahama. Menene alaƙar hadisi da babi? Dama muna magana ne akan rabon kwana ko rabon girki. Hadisin na Anas ne. Mun san Anas dan gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, dan cikin gida kuma. Sai ya ce minas sunna, yana daga cikin sunna, sunnan wa? Wato sunnan manzon Allah. Kai tsaye idan sahabi ya ce minas sunna, wato ya rafa a maganan ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun gane. Wa in kana ai idan aka ce sunna zai iya zama sunnar annabi sallallahu alaihi kai tsaye, zai kuma iya zama sunnar khulafa ar-rashidin. Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa ar-rashidin. Zama dai idan sahabi ne ya faɗa, to babu wani ihtimali, wannan maganar kawai yana nufin sunnar annabi sallallahu alaihi. Idza tazawwaja ar-rajulu ala say al-bikr ala say, idan namiji ya auri budurwa akan bazawara, bi ma'ana yana da mata sai ya auro budurwa. Kuna jin magana? Aqama indaha sab'an, zai zauna a ɗakin ta kwana 7. To da ya auri budurwa akan budurwa ba, kun bai da abin da na?
Kwana bakwai ɗin zai yi. Ba ana nufin akan bazawara ne.
Na?
Ba ana nufin akan bazawara ba ne. Matar da take gidan ita ne ake karɓar da su.
To ai abin da ake nufi kenan. Yanzu mata gida mai sunan nan? Na? Eh, abin uwar gida ce, bazawara ce ko budurwa?
Ta zama bazawara.
Na? Mata aure ce ko? To bari in gyara wasa. Idan mutum ya auro budurwa akan matar aure, zai kwana 7. To dalilin da yasa a farko na kauce wa faɗin matar auren, akwai wani abu da yake so mu gani. Ya auri budurwa, bayan da ya auri wata budurwar, bai riga ya tare da ita ba. Kuma ji magana? Ya auri budurwa bai tare da ita ba, sai ya sake aure wata budurwa. Kuma ji magana? Still a kama inda hasaba.
Na? Za yi me? 70. Ko kwana 7 ko? Eh to ai matsalar da ke akwai ba mu san abin da ya sa bai tare da wancan ba.
Yawwa, idan ta zo tarewa daga baya shi ne zai
Kun bai ji maganar? To a taƙaice wannan yasa sai malamai suka karhanta wato aure biyu a lokaci guda. Yasa wanda yake an ɗan samu da wajar wanda suke haka rana guda ya auri mata biyu. Ya halasta, amma da yawa malaman fiqh sun kyamaci wannan. Hikimar kyamatar kuwa shine ɗauwalawa, tsawaita ma duk wanda ba da ita aka fara ba. Ina ba da gane zai za an tsawaita mata kwanuka. Abinda aka saba da zara an yi aure an goyi tare da amarya. Ko ba gani? To ita gashi an yi aure amma ango da wani wuri yana can wajen wata. Sannan da saɓanin ma, to wace ce uwar gida a cikinsu? Kun gane? To kuma maza ne na akwai yiwuwa a iya samun saɓani ko da rashin fahimta a tsakanin ko dai su ya su matan ko kuma dangoginsu haka nan. Domin competition zai faru. Ko? Wannan za ce Allah Allah nasu ta riga shiga. Wannan za ce Allah Allah za su ya riga shiga. Ko? Kila an yi tarayya wajen hanya, in a mota ne a rinka kare. Ko ba haka ne ba? Ko makamantan irin wannan ne ta yadda ne za a ce su wannan sun riga shiga.
Za a ba ita.
Allah ya mana gudunmu. Amma idan da a yi hakan auren fa yayi, mutum ya auri mata biyu a rana guda, amma kauce ma waɗancan saɓanin shi yasa sai malamai suka kyamaci irin wannan aure din. Na fata mun gane wannan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Tunda dukansu suna da kwana bakwai bakwai,
Eh.
yana iya yiwuwa a zabge shi ya dawo jini nan take.
A'a. Abin da yake ka'ida tunda nassi ne ya zo. Abin da ya sama da 7 ga budurwa ko abin da ya sama da 3 ga bazawara, to sai an nemi shawara da tattaunawa da juna. Kila kun gane. Amma kuma still ita wannan ma'abuciyar hakkin budurwar da aka aure ta kwana 7 sai ta tausaya ma uwar gidanta misali. Kun gane? Ko kuma dai a'a kawai sai ta bashi dama ta tafi can. Eh, sahibul haq, mai haƙƙi idan ya sarayar da haƙƙin shi wani ya ɗauka ai ba laifi. Ka gane? Amma dai shi ba zai kawo wannan ba.
Ni ina nufin idan ya auri
Ya aure mata biyu.
abun nan 'yan mata biyu, tunda kowacce tana da bakwai bakwai, to a fara nan take biyu biyu.
Eh, sai a raba Allah ya kwana. Eh. To, ya danganta ga yanayin yadda suka shawarta ne suka daidaita tsakaninsu.
A zubar da waya
Ai, kauce ma wannan rikicin da saɓanin shi yasa aka karhanta yin haka. Kila ka gane. Amma dai ala kulli halin shi mai gida duk abin da zai kawo haɗin kan gidansa da zaman lafiyar gidansa shine primary assignment na shi. Ko ba haka ba? Allah ya taimake mu. Sai malam ya manzo Allah sai ya ce a wannan Anas ya ce wato idan mutum ya aure budurwa wanda bata riga ta aure ba kenan, wannan shine auren farko, zai zauna inda hasaba kwana 7. Idan an ce kwana 7 ana nufin daransu da yininsa. Ana iya itibarin kwana. An yi amfani da maganar kwana wato saboda mafi yawancin mutane lokutan rana lokuta ne na zuwa neman abinci. Dare shine lokutan zaman gida, kuma shine lokacin da mai gida ke samun natsuwar da yake tattaunawa da iyalinsa. Ina fata mun gane. Shi yasa aka yi amfani da wannan. Amma ga wanda yake sana'an shi, shi kuma lokacin neman abincin shi shine dare. Ina fata mun gane. To shi rabon shi yana zama da rana ne. Ba gane ba. Mai gadi na dare.
Mun gane? Da sauran masu sana'o'i na security irin wannan wanda julla ayyukansu da daddare suke yi, to su rabon kwanansu da yini ake. Kun gane ko? Allah ta yi mu. To mala ya ce baya kwana kuma daga wani lokaci kwanan yake farawa? Tunda ana maganar kwana ne, kaga daga faduwar rana kenan, daga yammaci. Ina fata mun gane. To daga nan kuma aka ci gaba da zama, wannan su kuma yanayin da suka tsara ma kansu, wannan yana bambanta. Wannan kila ana canjin girki daga magariba ko wani kila da safe, wani kila da rana, dace dai da yadda suka tsara ma kansu lokacin handin over. Ko akwai mutumin da kila in aka yi girkin rana, musamman yanayin yanzu da mafi yawanci mata sun gane ma badago. Shi ne badagon ai. Ko? An aka yi girki da rana shi kenan. Ko? To misali girkin rana shi ne time ɗin rabuwa, a tashi daga nan a koma can. To ko da bai ci abincin ba, in dai ya kai la'asar, to sai dai a kai mashi abincin ɗakin can. Ina ba da gani. Ga wanda suka ɗauka, wasu kuma sun ɗauka ko da bai ci ba, can da aka dafa abincin nan ne zai je ƙala'i. Ya gama cin abincin sannan sai ya tattaro ya dawo nan. Wannan duka dai dace da yanayin yadda su ma'aurata da shi miji da su mata suka tsara wa kansu. Kun gane? Wato wani lokaci ka duba sai ga kamar namiji ba mata ne kawai. Suke da shi.
Domin wanda yake da ɗakin shi ba.
Da?
Wanda yake da ɗakin shi ba yana nan ɗakin.
Eh, ko da yana ɗakin sa ake kawo masa abinci. Haka dai ba wani matsala ai wannan. Amma dai ta san cewa idan ta gama girkin rana to ba ta da miji, ta riga ta sallami miji to.
Bai ci tuwon, bai ci abinci ba sai da dare.
Eh.
Ita wannan da ta yi girka za su ta mishi ruwa.
Eh. A shi ne a wannan ya danganta da tsakanin shi da ita ne, shi da sauran matan shi.
A tambayi irin mutanen da ake musu.
Yanzu nan kaga abin da nake faɗan nan, kowa da yadda yake a gidansa. Ko ba ka ba ne? Kuma abin da zai a gidana ya haifar mana zaman lafiya, kila in wani ya mishi yayi kuma zai haifar, sai ya haifar masa da matsala. Ko? Saboda haka shi yasa shi wato ba matsala irin a rasa forum ɗin da za a rinka tattaunawa, matsala ne. Domin zamantakewa ma lokaci sai an rinka updating nashi. Ana ɗan renewal ɗin abubuwa hakan saboda yau da gobe. Ko ba haka ne ba? Yanayin rayuwa tana canzawa, abubuwa suna, ko? Yanzu misali, mutumin da shi kifin rijiya ne ba shi kila tun da ya aure bai taɓa tafiya ba. Na taɓa samun wani ba Allah da ya kira ni da tsakar dare. Ƙarfe 1 da wani abu na dare ya kira ni. Shi tun da ya aure su bai taɓa tafiya ba. Ana ya tafiya ya daɗe. Ya dawo da yamma. Wannan ta saka ne wajen ta zai sauka. Shi ya ma manta wai shin a wani ɗaki ya tafiya? Shin an completing 2 days da aka saba? Ko ko akwai ɗaya? Kun gane? Su wasu suna calculation idan ana kwana 2 ya kwana ɗaya a yau. To in ya tafiya in ya dawo sai ya ƙala'in ɗaya. Kun gane? Wasu kuma suna kallon a'a, wannan saɓanin ya hana ta ƙi saki, amarya ta ƙi saki, uwar gida ta ƙi saki, har ta da dare.
Hikima. Na mafita ke.
Kada mai na ce koma masallaci ka kwanta. Da safe a sai huta. Ba shi ya ga an kasa haƙuri da an maka mugunta. An ƙara tsawaitawa. Ko? To ana shi yasa ne sai ana abin nan wanda yake a ƙa'ida. In ana son duk a huta wannan tafiya yana bijiro. Dama in tafiya ya bijiro wa mace shikenan ta tarar sarai ba ta sarai da hakinta. Ba ki zuwa biki ko suna sannan gida kina lissafin wai nake da girki da. Kin riga kin tafi, kin sarayar da hakinki. In ko ba ki sarar ba to zauna ba kwana.
Ko ba gwani? Lalura ya kama ka ka tafi. In ka dawo sabon ƙirga. Kun gane? Eh, sabon ƙirga shi yasa na ce ana updating abu, ana abin nan. Ba a tun da aka yi aure shekara 15 ana ta abin sa.
Me sabon yanka?
Na?
Me sabon yanka? Me sabon yanka?
A sabon yanka na ce, sabon ƙirga. Yanzu ya dawo. Maganan wancan da aka kwana mata ɗaya ya riga ya wuce. Saboda haka yanzu sabon lissafi na.
Ya fara da ina?
Ya fara da wanda yake ganin ya yi masa. Shi yasa na ce aka ba mun karanta wannan ishira ba? Ko? Hatta tsarin tafiyan ba mun magana ba? An ba mu labarin annabi in zai tafiya da mata ko? Sallallahu alaihi yakan yi ƙura. Ko? Wanda ta sai a tafiya da ita. A nan na ji har littafi na zo da shi maka karanta. Sabanin da malamai akwai wanda suke kallon a'a shi dai annabi an baka labarin yadda yake. Kuma wannan wani abu ne wanda yake shi haka ya zaɓe. Shin kai ya daidai da tsarin ka? Ina ji har na baku misali, wato Allah zai iya maka jarabawa. Commitment da lalura ta bijiro maka a ranar girkin wata. Kuma ana samu haka ba? Kila ko in kuma ƙuri'an ne a samu wata ita ce loki somebody hakan nan. Da an yi ƙuri'a ita za ta ci. Da ana samun irin wannan ko?
Dama sun shirya. Shi ne nuna mata da baki.
Wannan sai kaga tana ta ƙorafi kila dama ko?
Dama an shirya.
Dama shiri ne da kuma tsakani da Allah.
Haka abin ya faɗo.
Ba haka Allah ya kaddara. Shi yasa kawai wasu malamai suke kalla a'a wacce ce za ta fi maka amfani? Kun gane? Za ka yi tafiya, za ka kwana 7, kana da ƙananan 'ya'ya, kana da yara, kana da kaza, matanka iri biyu ko uku, wannan mai sakacin bala'i ne. Ba mamaki kana ci abu maka waya ɗaya ɓace. Ina ba da mun gani. Wannan mai kaf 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 defender ce sosai, security ce sosai. Wannan ta tsaya ta gadi gida, wannan a tafi da ita. Kun gane? Eh, kai ma'aikacin gwamnati, kila za ka je makin jarabawa, kila ɗan MBS ne ka. Ko? Kila dama kuma ɗaya daga cikinsu malama ce. In an tafi can za ta iya taimaka maka wajen ai sauri a gama da wuri. Kila kun gane? Sai ka tafi da ita. Wannan ta zauna.
Sun baya manya.
To menene hikimar da yasa aka ce budurwa kwana 7, bazawara kwana 3? Akwai hikima da yawa. Hikima ta farko, ita wannan budurwa da ta zo sabon shiga ne, ko ba gane? Tana buƙatar lallashi, tana buƙatar ɗebe kewa, tana da buƙatar wato yadda za a yi dai har ta saba. Shi yasa aka bata kwana 7. Kuma wani hikima na shari'a, sai aka sa maka kwanakin duniyan duka, ta yadda duk abin da ya ɗora kan kwana 7 maimai ne. Ko ba gane ba? Duk abin da aka yi shi wuce kwana 7 maimai ne. Ko ba gane? Kwanan duniya duka kwana 7. Daga Lahadi ne sai wani Lahadi sai Asabar, ko ba gane ba? An kai ƙarke. Saboda haka sai aka bata wannan lokacin, ana sa ran wanda duk aka kwana 7 ana mu'amala da shi ya zama ɗan gari. Da fata mun gani. Ita kuma wannan sai aka ce kwana 3, saboda ita ta riga ta saba tun kafin ta zo gidanka. Na fata mun gani. Saboda haka ita ba ta da damuwa irin yadda wacce take da damuwa. Mun gane ko? Duk da yake kuma an ba da zaɓi kamar yadda za mu ji a gaba, idan an kwana ukun ta ga ita kwana ukun nan bai mata ba, to shi kenan sai a hau teburin sulhu kamar yadda za mu ji a gaba. Kwana 3 bai wuce ba sai nawa ta ce a kai min kwana 7, ce to shi kenan in na koma can shi ma zan kwana 7. Saboda haka in mata huɗu kake da su, nan da ka zo amarya an kwana mata 7, sauran su ma sai a musu bakwai bakwai. Kaga kuma ta da uku da uku. Wai za ta zawaja sayyib aqama indaha thalatha.
Idan ya auri bazawara sai ya zauna a wajen ta kwana 3 sun ƙasa, sannan sai a raba. Kaga abin nan bayan an kwana 3 ko an kwana 7 sannan sai a zo rabon kwana. Rabon kwana kuma kwana ɗan ɗaya ne, shi ne asali. Kwana ka idan za a yi kwana 2 ko za a yi kwana 3 ko za a yi kwana nawa ne, wannan teburin sulhu ake zama. Saboda haka shi rabon da shari'a ta ce kwana ɗaya ne. Saboda haka wanda ya take in ana son sama da ɗaya to shi kenan. Idan kansu ya ƙi daidaituwa, wannan tana kwana 3, wannan tana kwana 2, bai sulhu abu ya ce wato to shi kenan mu koma asali, yau nan gobe can jibi ga nan gata can. A akwai su ko na anguwa akwai masu irin wannan. Amma dai mafi yawa dai za ka ga adatan kwana 2 ne mafi yawa. Amma akwai nawadir kaɗan da za ka suna kwana 2, kwana 1, akwai wanda suke sama da haka. Amma mafi yawanci kaga an wuce kwana 1, an wuce kwana 2, to akwai laluran aiki ko rashin zaman gari ne gito, ko ba haka ba ne? Dole ne idan akwai wannan lalura, shi da kai ba mazauni ba ne, ba laifi a zauna a adjustin abubuwa. Shi ne ta ko ba mazauniya bace, shi da ma'aikaciyar asibiti ne, tana da night duty wani lokaci, tana call wani lokaci. Da sai an ranka lura da irin waɗannan. Wani Ummi Salama radiyallahu anha anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam lamma tazawwajaha aqama indaha thalathan wa qala innahu laysa biki ala ahliki hawan, in shi'ti sabba'tu laki wa in shi'ti sabba'tu wa in sabba'tu laki sabba'tu li nisa'i. Rawahu Muslim. Gama hadisi Ummu Salama. Kun gane ta ko? Ita wannan Ummu Salama ɗin nan, wato da mijinta ya rasu, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta ce ina za a sami miji irin Abu Salama. Kun tuna ta ko? Sai ga manzo Allah ya je yana neman auren ta. To ita din lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, lamma tazawwajaha, lokacin da Annabi ya aure ta aqama indaha thalathan, ya zauna kwana 3 tare da ita. Bayan kwana 3 sai nufin ya tashi, zai koma ina? Zai koma ɗakin wata mata. Tunda kun san shi manzo Allah bin gidajen mata yake. Ina ba da magana. Ba wai ana son a ce maka bin gidajen mata abin da sunna ba ne. A'a, yanayin yadda ya tsara ma kanshi kenan da kuma yanayin rayuwar a lokacin da kuma ba da wani ɗan a gaban shi. Kun gane? To a kama inda ha salasa, ya zauna kwana 3 tare ta. Bayan kwana 3 sai wanda zai canza ɗaki, sai ta ɗan nuna kaman da dai an daure an ci gaba. Kun gane? Wa kale sa da bai ce innahu laysa biki ala ahliki hawan. Ai ke ba kaskantacciya bace wajen iyalanki, wajen ƴan uwanki. Na sani cewa ke ƴar manyan mutane. Me ya kawo wannan shimfiɗa ne annabi yake so ya mata, sai ne dan fasa mata kai haka. Ina sane da gidan da na ɗauko ki, amma in shi ita sabba'atu laki, ba laifi. In kin so zan kwana miki 7. Amma in sabba'atu laki, in na kwana miki 7, sabba'atu li nisa'i, sauran mata na 8. Kun gane? Ba mata tara gare ba. Duk da yake a lokacin ba ita ce ta abin nan ba. Ina jin lokacin za su kai, ina jin lokacin su 5 ne. In na kwana miki 7 so
Za a saita mata rayuwa ne irin yadda ake so a rayu da ita, don ita dama ai bata saba da bata san wani ba sai kai. Ko? Wannan yana nuna ashe idan aka ba mace hakkinta rabo na asali kwana 7 kwana 3 nan, to ya halarsa a bata zabi. Amma a sani ka'idar ita ce har in aka wuce wannan kwana 3, to duk abin da aka yi mata to za a yi ma wancan. In aka kwana 4 to yanzu ba magana za a ƙara kwana 1 ba ne a wancan, kwana 4 za a yi mata. Kun fahimci maganar? Allah ya taimaki. Ba za ka ce to ai tunda rabanta dama wannan rabon kwana biyu biyu ake, to yanzu a kwana 3, kun gane, an fanshe wancan, a'a kwana 4 za a yi mata. In ba haka ba a tsaya ga asali. Wala Aisha radiyallahu anha anna Saudata binti Zam'a wahabat yawmaha li Aisha wa kana an-nabi sallama yaqsimu li Aisha yawmaha wa yawma Sauda, muttafaqun alayh. Wato ga ma hadisi na Aisha, Allah ta'ala shi kara mata yadda, tace anna Sauda binti Zam'a, wato Sauda binti Zam'a wahabat yawmaha, ta yi kyautan yininta ko kwananta li Aisha, ga Nana Aisha. Wa kana nabi sama yaqsimu li Aisha yawmaha Wa yawma Sauda. Sai zan manzo Allah sun sama yana raba na Aisha a raininta da kuma kwanan Sauda. Sai zan Aisha tana da kwana biyu ne ita, da ranan girkin nata da kuma ranan girkin 'yar uwarta da ta mata kyautanta. A Sauda bintu Zam'a dattijiya ce cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun saɓani, shin ita ce Annabi ya fara aura kafin Aisha, ko Aisha ce Annabi ya fara aure kafin Sauda? Ina fata mun gane. Matsalar da aka samu dai mun sani lokacin da Annabi ya zauna da Khadija bai ƙara aure ba sai bayan da Khadija ta rasu. Ina fata mun gane. To kun sani kuma da aka ɗaura aure da Aisha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ɗaura aure yana garin Makka ne, amma ba a tare ba sai bayan da aka isa garin Madina. Kun gane ko? An ɗaura aure tana yan shekara 6 ko 7, an tare tana yan shekara 9. To shi yasa sai suke saɓani. Abin da aka sani cewa Aisha ta zo ta tarar da Sauda a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? To shin an ɗaura aure da Sauda an tare, sannan daga baya aka ɗaura auren Aisha, daga baya aka tare? Ko ku a'a, an ɗaura auren Aisha ne ba a tare ba. Kun gane ko? Sai aka auri Sauda aka tare da ita, sannan daga baya aka tare da Aisha. Shine muhallin nisa ɗin. Ina fata mun gane. Wannan malaman sunna sai saɓani aka haka. Wasu sun rajjahar da cewa Aisha aka fara aure, daga baya aka tare. Wasu kuma sun rajjahar da cewa a Sauda aka fara aure, sannan daga baya aka aure Aisha. Wallahu ta'ala alam. Ba shine dai matsalar da ya fi damu ba, illa kawai matsalar da ya fi damu mu a nan wato shine maganan kwana. Dama ita Sauda mun ji cewa ko lokacin da Annabi ya aure ta ta kai kusan shekara wajen 60. Kun gane? Saboda haka ana nan sai ta fahimci wani abu, kamar wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara nesa da ita, sai ta fahimci kamar in ta yi sakaci fa za a yi bata, in ta yi sakaci ƙarke Annabi zai sake ta. Kada wani tunani ya zo maka a ƙwaƙwalwa. Kun gane ko? Tunanin mene? Ai ko ba a kyauta ba, ai ko ka kararo manzo Allah ne, kuma ka hararo waɗannan duk abubuwan Allah yana ƙaddara wa Annabi a gidansa. Dan me? Dan akwai yiwuwar mu ma ya same mu. In ya same mu to mun san ya samu manzon Allah, sai mu ɗauki abin koyi. Ina fata mun gani. A matsayin ka na Ahlus sunna, kar ka taɓa kawo zuciyarka ya ƙaiƙayi game da wani zamantakewa ko na gidan Annabi. A Allah ya sanya Annabi ne a gaba ya kawo shi dan mu koyi da shi. Shi yasa Allah yake kaddara masa wasu abubuwa ma hatta na ajizanci na ɗan adam. Ina fata mun gane. Dan a nuna mana shi ɗan adam. Sannan na biyu, a nuna mana idan irin wannan ya same mu to laqad kana lakum fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya samu manzon Allah, ya manzon Allah idan mu mami. Ka san cewa akwai namijin da abin nan in ya gabata ta tsufa sai ta fita mishi a rai, kuma ya ta fita mishi a rai duk inda ya kai da ya kontrolin zuciyar shi sai kasa, sai ga kawai ya sake ta. Kuna ku ta zagin shi, kuma ɗabi'a ce. Akwai mutumin da ya saki matarsa, ana ta mamaki, ba shi bai ce tana mishi kaza ba, ita ba a sai baya saki yana gaya ma wani aminin sai ya ce wallahi ba wani abu ba ne, shi ba ta mishi komi ce, amma kawai shi in ya ga suranta ne sai ga kamar suran namiji, bera ce kawai ba ta da nono kwata-kwata. To kuma kaga da ya ci gaba da mu'amala da ita haka yana cutar da ita, matakin da ya ɗauka shi ne daidai, ko ba haka ba ne? To kuma musamman zamantakewa aure, wato mu daina kutse a cikin harkar mutane. Ba mu san menene ke faruwa ba, ko kuma ko da kai malami ne, kawai mace zo ta fashe maka da kuka, ya min kaza, ya min kaza, ya min kaza, za ka sha mamaki wani lokaci.
Haka shi ma in yazo yana gaya maka tsiyanta, shi ba baka ta zai ka ce saki matsiyaciya, za ka sha mamaki wani lokaci. Kar ka taɓa ba da fatawar ai saki, ka taɓa ba da fatawar raba da shi, ka zama saluhu. Akwai fasinar matsala da ke faruwa tsakanin mata da bai duk ku gama yawon ba za su gaya muku ba, amma shi ya san matsalan ko ita ta san matsalan, amma kai dai baba kawai ai ta gara ka. Saboda haka shi yasa sai an ranka sa hikima da basira cikin abin da ya shafi sulhun aure. Kuma akwai yarinyar da kasan za ta zo ta complaint ɗin duniyan nan, kai ka san raba su bala'i ne wallahi, abin da zai biyo bayan rabuwan. To kawai a lallaba, in ta ce ba abinci ne, auri garin masara da abin nan ka bata ta koma a zauna lafiya. To mu dawo, ita dai Sauda ta fahimci Annabi sallallahu alaihi wasallama wato take-taken shi yana son ya sake ta. Ita kuma ta ga ya ishe ta abin alfahari a ce mata matar Annabi sallallahu alaihi, ya ishe ta abin alfahari a ce mata uwar mummunai, ko bai isa ba? Wannan yasa sai ta nemi sulhu. Me ya matsalas? Ba dai zamantakewa aure bane, ta ce na haƙura da girkin na ma baiwa Aisha. Ko da ta yi sai ta kalli wace ce annabin ya fi so, ko sai ta ƙara mishi, ta ƙara ma Barna dawaki. Ta haka kuma wajen ta ƙara daɗaɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rai. Annabi kuma ya karɓa. Haka aka ci gaba da zama har Allah ta'ala ya karɓa rayuwar manzon Allah sama, har gashi yanzu bata fita cikin jeran giyan matan annabi ba. Amma kun ga Aliya, kun tana ta? Aliyan nan da manzon ta ce a'udhu billahi minka ɗin nan, kun gane ku? Annabi ya sake ta. Ai kaga ita ba uwar mu ne bace, ita ba bata mori wannan falalar ba. Eh, dan ai annabi bai tare da ita ba, saboda haka ita ba uwar mu ne bace, kun gane? Saboda haka ita Sauda ta yi kyautan kwananta ga Aisha. Wannan yana nuni ashe ana kyautan kwana. Idan mace ta ce ta yi kyautan kwananta ko ta yafa kwananta, to miji bai da ikon ya baiwa wata. Na ba da mun gane. Saboda haka yanzu idan su huɗu ne, yanzu za a ranka rabon uku kenan. Ina fata mun gane. Amma idan ta ayyana na baiwa wance, to bai da ikon kuma ya canza. Saboda haka wance yanzu za ta rinka samun rabo biyu, rabanta da raban ‘yar uwarta da ta bata. Mun fahimci bambanci ku? In ta ayyana wance ta ba, to za a ba wance. Idan ta ce kawai ta yafe ne, to ba za a sanya ta a cikin lissafi ba ne. Ina fata mun gani. Amma siyan kwana bai zo a sunna ba. Kun fahimci wannan? Siyan kwana, ta ce ba ni kaza ka je can ɗakin, ba a wannan. Amma an ce wai wasu suna yi haka ne, wai ce biya ke ko wace irin mai ya ce ma dai na kuɗi. Wa alaikum, ina zuwa, bari wanka nan. Saboda haka wa kana nabi sama ya kasimu da Aisha yawmaha wa yawma Sauda. Saboda haka manzo Allah yana raba ma Nana Aisha rananta da ranan Sauda binti Zam'a. Naktafi bi hadha, wallahu ta'ala ala ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Na'am. Na'am. Ya danganta ga yanayin yadda suka ɗauka ne. Ka san shi kan shi yanzu kamar yadda muka ce yanayin rabon kwanan.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
Duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV.
Ana iya samun ganyen ayaba. Wannan ganyen ayaba mai tsayi.
Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu.
Ukun ba ta tafiya ne bai ɗaya a
Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon
Haihuwa kan kai matsala kaga ana magana a rabu.
Maka azaba.
shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa.
Ya ake azaba da soyayya? A sa maka san wanda baya son ka.
Domin neman ƙarin bayani sai ku kira sa a lambar waya
Da suka ce da ciwo na Parkinson da ciwon hawan
Gidan Annabi kenan tana shan wahala aiki.
Ne ba ma guje ne ko musulmi ya ce da mai rai ake.
08023880018. Sai mun ji daga gare ku.